Ke ce Salma ko?
A'a, Nusaiba.
Oh, sorry, Nusaiba. Kin san sau tarin lokuta nakan manta abubuwa. Wallahi. Za mu yi tafiya yanzu. In Allah ya kai mu gobe da yardan Allah za mu dawo. To amma ina son insha Allah in har Allah ya dawo mu lafiya, za mu yi wata 'yar magana da ke. Kin gane ko? Zo mana. Ga wannan amshi.
Na
A'a, karɓa kawai. Kawai ki wani abin da su. Ba na bai.
To na gode, Allah ya saka.
Ai an zama ɗaya yanzu.
Na gode. Allah ya saka.
Ki daina kuka. Sakamakonki a kusan fitowa. Kin ji ko? Amma me yasa kika zo asibiti ke kaɗai ba tare da iyayenki ba?
Mahaifina kaɗai na sani. Na taso ban ga mahaifiyata ba. Mahaifina makaho ne, baya gani.
Makaho?
Kuma
Wa alaikum salam. Za ki iya tafiya aiki. Waye mijinki?
Miji, ban taɓa yin aure ba.
Ki taɓa aure ba? Shekarunki nawa?
Shekaru na 17.
17. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ka sanar da ni abin da yake faruwa.
Ina wayarki?
A'a, ba ni da waya.
Ba ki da waya? Why? Su Abu bai saya muku waya ba ne?
A ya siya mana. Wayan ta samu matsala ne, an kai wajen gyara. Har yanzu ba mu karɓo ba.
No, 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 no. Wannan bai ba ai. Anyway, ba damuwa. Kamar da na gaya miki za mu yi tafiyan nan. In Allah ya dawo mu insha Allah zan sama miki wani waya. Ko? Kuma kada ki manta kamar yadda na sanar da ke ne cewa insha Allah in na dawo za mu yi wata magana ne da ke. Very serious. Kin gane?
To ba damuwa. Na gode ranka ya daɗe. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Muna tare.
Waye ya baki ƙwayoyi kika yi amfani da su wajen hallaka abin da yake ciki? To shikenan. Tunda ba za ki gaya mun ba, ina so in tabbatar miki da cewa rayuwarki tana cikin hatsari. Domin abin da yake cikinki ya riga ya ruɓe, dole sai an miki aiki. Ina mai tabbatar miki da cewa idan har kika bari wannan abin da yake cikin cikinki ya yi yunƙurin fita ba tare da an ɗauki mataki ba, to za ki iya rasa ranki. Don haka kuɗi za ki je ki nemo. Ki kawo a miki aiki ₦150,000.
Na zo miki da wata magana. Kamar me kuma? Hashim. Hashim ɗan gidan nan, kalli abin da ya bani. Kuɗi ya ɗauka ya bani. Wallahi ni hankali na ya tashi, na rasa yadda zan yi.
Ni na ɗauka wani abin tashin hankali ne haka.
Kamar yanzu wannan ba abin tashin hankali ba ne. Hashim fa kowa ya san halinsa.
Gaskiya ni ma kin ban mamaki.
Ban ga ina baki mamaki ba, na zo miki da magana, hankali na ya tashi, na ma rasa ta yadda zan fara.
Me abin tashin hankali a nan? Ni ban ga wani abin tashin hankali a nan ba.
Kin fa san matsayin Hashim ba. Kin san irin ƴan matan da yake kula. Kin san halin shi, kuma kin san mu waye a gidan nan. Kuma ko kuɗin nan ya bani to me zan da kuɗin me ne ya bani hankali
To ko dai ya biya kuɗin mota.
Kuɗin mota bai, kuɗin mota ne 30,000 ne. Kuma wannan kuɗaɗen na ƙirga su sau takwas. 20,000 ne.
Ina ma a ce ni ya ba wani kuɗin.
Na ma ce kin ji? Dan Allah ki baki karɓa. Kuɗin in kina so.
Ki rufa min asiri. To ni ina zan kai wannan kuɗin?
Wallahi gaba ɗaya na rasa ma yadda zan yi.
Ai ya san da zamana ya baki ko? To ki dai kawai ki je ki ajiye kuɗi. Allah ne baki, me kuma abin wani damuwa. Ni wallahi kin sa ni damuwa. To ko dai wata
Yana nan. A'a, dan Allah kamar ki fara wannan tunani. Sai yan kwana na ya zo ƙarshe a gidan nan. Babu ruwa na ki rufa min asiri.
A'a, ba wani.
To yanzu dai kawai ki karɓa ki ajiye, idan na yi tunanin abin da zan yi da su sai in karɓa ki karɓa.
Ki je ki ajiye kuɗin nan. Ai ba lallai ne sai na san ba.
Oh, na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laure?
Na'am.
Kina nan kina aiki?
Wallahi.
Na ji can ina ta neman ki. Wallahi na fito wallahi.
Kin fito ne? Wallahi kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Haba.
Wallahi kin yi kyau.
Na gode. Ai.
Ya kika ga kayan da kika bani?
Ke har ban ma gane su ba. Kai kai kai.
Wallahi.
Kin ga da suka yi miki kyau?
Su ma Hashim ɗin ne?
Wallahi Hashim ne. To ya zan yi sai kyauta yake bani ko annan na jikina ma wallahi shi ya bani.
Kai. Kai, gaskiya Hashim ɗin nan.
Kada Allah ƙyale ni.
Ya kika shiru ne haka?
Laure, dole in yi shiru. Wallahi akwai abin da ke damuna. Laure, na tsunduma cikin soyayyar Hashim fiye da yadda kike tunani. Amma babban abin da ke ɗaga min hankali yanzu shine ya ce baya son kowa ya san alaƙar da ke tsakanina da shi. Anya kina ganin zai aure ni?
Ya za ki ce haka?
To Laure, kin san matsayin Hashim a gidan nan. Shi kaɗai ne ɗa a gidan nan. Kin san irin arzikin da iyayensa suke da shi. Sannan kuma Laure, ni ina ganin ko da misali a ce Hashim na ma suna, ai iyayensa ba za su yarda ya aure ni ba. Ni kuma kin san matsayina a gidan nan ba kowa nake ba, face 'yar aiki. Kina ganin Hashim zai aure ni?
Likita ya gwada ni, ya ce ina da ciki. Ɗan da ke cikina ya mutu sakamakon maganin da ka bani. Ya ce za a yi min aiki, ana buƙatar naira 150,000.
Ke, wai ke sakaryan ina ce ke? Yaushe za ki gane abubuwan da nake gaya miki cewa ki daina kula ni, ki daina zuwa inda nake? Yaushe za ki fahimci maganar da nake gaya miki? Wai ma tukunnan bari na tambaye ki, a rayuwarki tun da kika tashi, kin taɓa ganin naira 150,000? Ko kin riƙe shi a hannunki? Ki gaya mini.
Me zan yi da 150,000? To ai shi aure muƙaddari ne daga Allah. Ki ma daina wani tunanin wani abu.
Laure, na san aure muƙaddari ne. Ko aure muƙaddari ne, ai ana yin ta ne inda so yanzu.
Haka ne.
Ke ni abin da ma ya fi bani tsoro da lamarin Hashim. Kullum na yi mai maganar aure sai ya ce min in ba shi lokaci, lokaci ne. Kullum abin da yake faɗa min kenan. Amma kuma kin san me yake gaya min wanda yake ɗaga min hankali?
A'a.
Sai ya ce wai baya son kowa ya san alaƙa ta da shi.
To ki mar uzuri mana.
Kai Laure, ni sai in ga kamar akwai munafurci a cikin lamarin nan.
A'a, ni dai kar ki mana baƙin ciki don Allah.
Ke da Allah ana maganar gaskiya wani baƙin ciki.
Muna jin daɗin mu kuma yanzu ki zo kina wata magana tashin hankali?
Mama kuma dama na je can ne ban ganki ba ta kicin, na ce bari in zo tana ashe kina nan ma kina ta fama da aiki. To bari mu yi.
A'a, ki bari kawai.
Me? Dan na yi aiki?
Muna aikin nan oga zai same mu a nan, kina ganin raina bari ɓaci ba?
Wani oga dan da ƙyale ni ai aiki ya gani.
A'a.
Shikenan kuma dan na fara ƙyalƙyali sai ba zan manta da abin da ya kawo ni gidan nan. A'a. Aikin nan ya gani yake ya gani yana so.
Gashi, abin da nake so na gaya miki shine daga yau kada na sake ganin ki a inda nake.
Kai ne mai sanya ni farin ciki in na jiyo muryarka. Mai hankali mai kyan natsuwa na zamto uwar 'ya'yanka. Ma'ana na zamto matar.
1,000 ne.
1,000? Ai, naira 1,000 ba abin da za ta yi. Domin matsalanki tana buƙatar naira 150,000 ne. Wannan ba abin da zai yi. Shi yasa na tambaye ki waye miki wannan abun. Domin na san cewa Ba yadda za a yi mace ita kaɗai ta samu ciki. Shin ma waye ya baki ₦1,000 nan?
Shi ne.
Shi ne? Shi ne wa? Yi haƙuri, yi haƙuri, don Allah. Ki bani minti ɗaya zan kira ki. Na gode.
Hashim? Hashim? Wannan yarinyar da na gani ta fito daga ɗakinka, me ya kawo ta wajenka?
Nusaiba, me haka?
Me take nema a wajenka? Me ya shigo da ita ɗakinka?
Me haka Nusaiba?
Kar ka gaya min haka. An faɗa maka ban san abin da ke faruwa bane. Me ya kawo ta ɗakinka? Abin da kawai nake so in sani kenan.
Waye ya baki dama ko izini ko umarnin shigowa ɗakin nan?
Yanzu za ka gaya min me ya kawo ni ɗakinka? Ka manta abin da ke tsakanina da kai?
Ke Nusaiba! Ina son ki shiga cikin taitayinki. Ki san a irin halin da kike ciki. Me damuwanki da ni? Ki shiga cikin hankalinki. Kina ji na?
Ba zan shiga cikin hankalina ba. Ya za ka ci amana ta?
Are you mad?
Me ta zo yi ɗakinka? Me ta zo yi ɗakinka?
Ina ruwanki?
To haka muka yi da kai?
Ina ruwanki?
Haka muka yi da kai.
Wace ce ke? Ke wace ce? Wace ce ke Nusaiba? Ke waye? Will you get out from this?
Ai na san ma na san irin wannan abun zai faru.
Ba za ki ba mutane waje.
Na san irin wannan abun zai faru. Kuma wallahi ba zan barka ba. Wannan abun wallahi ba zai zama a banza ba.
Sai ki zo ki rataye kanki a wuyana. Kina ji na? Na ce ki fita.
Ma'ana na zamto matar ka a cikin ɗakinka, hakan zai sanya min natsuwa.
Lubabatu, Lubabatu,
Na'am.
ɗauko min butan nan ɗan kewaya ko? In kawo? To, bismillah. Ina take?
Gashi.
To, ina takalmi?
Sai? Sai ba. Wai ke ce haka nake gani ko dai wata ce daban?
Ni ce.
That's serious. Sai? Tsaya tukunna ma na tambaye ki. Wai kayan nan ne da na baki kika saka a jikin ki ko dai wani ne daban?
Kayan nan dai da ka siyo ka bani su ne wani.
Serious? Da sai baki kyau. Me ne haka kuma? Me yasa kika ɓata ranki? Daga yabo? Ba kya son na yabe ki ne? Na yabi wankan da kika yi? Ko me?
Ina ma a ce wannan kwalliyar da na yi a matsayin matarka ce na shigo wannan ɗakin a yau.
Kai ne mai sanya ni farin ciki in na jiyo muryarka.
Sai ba. Me haka? Me haka da gaggawa?
Kai mai kyan nutsuwa na zamanto uwar 'ya'yanka.
Lokaci ne. In lokaci ya yi, babu abin da ba zai kasance ba. Ki daina gaggawa don Allah.
Ni ka daina faɗa min lokaci. Wani irin lokaci? Yaushe ne wannan lokacin zai yi?
Lokacin zai yi. In lokacin ne ya yi, komai zai wuce.
Kullum abin da kake faɗa min kenan.
Sai ba, it's time. In lokacin ya yi shi kenan za a wuce gurin.
Ka daina faɗa min lokaci. Ka daina faɗa min lokaci Hashim. Yaushe ne lokacin nan zai yi? Tun yaushe kake ce min lokaci ne? Shi kenan ni bani da wani amfani sai dai in buƙatar ka ta taso.
Me yasa kike irin wannan magana ne Nusaiba?
Liba, kin ban mamaki. Ina hankalinki da tunaninki suke? Har kika sake wannan abin ya faru da ke.
Bilki, ina son ki yarda da ni cewa abin da ya faru da ni kaddara ce.
Kaddara, Liba. Liba, ina son ki dube ni da kyau. Da ni da mahaifiyata ba ma fita bara sai in na so. In batun abin da za a ci, wallahi sai mun zaɓa mu ci. Liba, ciki nawa na yi na zubar da shi ba tare da wasu sun sani ba.
Ciki? Ciki ba kika ce?
Kwarai kuwa Liba, ciki.
Ciki, Bilki.
Wai me yasa kike irin wannan maganganun ne? Me yasa ba kya son walwalata ta dinga kasancewa ko ta bayyana a doron fuskanki a kowane lokaci in maka tare da ke? Me yasa ba kya son ganin farin ciki na ne a kowane lokaci? Me yasa ba za ki baiwa zuciyata ƙofa na ganin cewa a kowane lokaci ta tabbatar miki da annuri da annacuwanta a doron fuskar ki ba? Ba ma haɗuwa mu rabu lafiya sai kin kirkiro wani abu na daban. Me yasa?
Shikenan ba dama in yi kwalliya in shiga cikin gidan nan kowa ya gani in ji daɗi a rayuwata. Daga ɗakina sai ɗakin ka.
Da sai ba. Abin da nake so na gaya miki ki sani shine kwalliyarki, adanki, da ma ko mecece wacce zaki dan ni kike yin ta. Ko ba haka ba ne? Ni kaɗai na cancanci na kalli kwalliyarki, ba wani ba daga cikin gidan nan. Ni kaɗai na cancanci na kalle ta. Kin gane ko? Ha, za ki kwalliya daga ɗakin ki sai ɗakina. Wani ɗakin kike son zuwa ne? Kina son ki zaga cikin gidan ne kowa ya kalle ki ya kalli kwalliyarki? Ko mahaifina kike son ki je ki nuna kwalliyarki ko mahaifiyata? Haba ni sai ba me haka? Ni kaɗai na cancanci na kalli kwalliyarki. Na sai ba ina da yaƙini a cikin zuciyata da cewa dan ni aka halitto ki aka kaki duniya.
To gaskiyan magana, in har kana son ka ci gaba da ganin kwalliyata kana jin daɗi, ina faranta maka rai, kana yin abin da ka ga dama, dan na lura ni bani da wani amfani yanzu a wajenka. Illa iyaka lokacin da bukatun ka suka taso in zo in yi in biya ma shikenan in yi waje, ba ni da wani amfani da ya wuce. In har kana so ka ci gaba da samun wa'annan abubuwa da kake samu, to dole fa sai ka ɗauki mataki, sai ka yi wani abu.
Ki daina faɗan irin wannan magana. Kin ga dai yanzu Abba baya gari. Yayi tafiya. Kin gane ko? Ita kuma Umma kin san bata zuwa inda nake. Dan Allah mu kasance tare. Yau in an jima can. Koya. Na sai? Nawa kike buƙata? Me yake kike buƙata wai?
Kai ne mai sanya ni farin ciki in na jiyo muryarka.
Kashi ne ko ne miki transfer? Sai a yi miki shi yanzu.
Mai hankali, mai kyan natsuwa, na zamto
Ni ba damuwa na ba ne kuɗi yanzu. Kawai ka aure ni.
Na sai ba.
uwar 'ya'yanka.
Shi ne abin da za a yi.
Ma'ana na zamto matar
Lokaci ne. Na sai, na sai, na sai.
a cikin ɗakinka.
Waɗanyi selfie ne? Allah. Kawai ha.
Ni dai wallahi ka san abin da za ka yi na gaya maka.
Kawai. Ha, ki damu da Allah.
Dakata Liba, na baki mamaki.
Shi ki fita na ce.
Ina son ki sani mata nawa suka yi ciki sanadiyan bara. Dube ki ke ma ba a sanadiyan baran kika yi ciki ba Liba.
Ki tashi ki fita.
Har ma korata kike, to zan tafi.
Na ce ki tashi ki fita.
Ba komai, zan fita.
Ki tashi ki fita na ce. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Sauran guda ɗaya ya cika, ban so a ji zafin duniya. Na maka haske na ban so ka ba kai ma ka sani.
Salamu alaikum.
Luba, ki je ƙofar gida ki ga waye mai sallama. Je ƙofar gida ki ga wane ne mai sallama.
Ai,
Gashi a nan gurin. Ya zauna kusa da kai.
Au, har ya shigo? To, wane ne?
Wanda ya saba taimakon mu ne idan muka fita bara.
Allah sarki, kai ne?
Ni ne baba.
To, mun gode, Allah ya saka da alheri, kaji.
Amin, amin.
Mun gode da ɗawainiya fa, mun gode da tausaya mana da kake kaji. Allah dai shi saka maka da alheri. Mun gode ƙwarai. Mun gode, sannu da zuwa.
Yawwa. Ai, na ɗan ga kwana biyu ne ba na ganin ku. Kun ɗan gilma, shi yasa na ce kai, waɗannan jiki da jini lafiya?
Gaskiya ne ai.
Ya kamata in zo in duba ku.
Liban ce bata ji daɗi ba, wai zazzaɓin cizon sauro ne yake damunta. Shine na ce to ya kamata a ɗan huta ai, ɗan huta. A'a, a'a, kukan me kuma kike? Ko jikin ne? Liba? Ko jikin ne?
Hashim. Hashim. Wannan ba abin da muka dora ka kai bane. Domin kuwa wannan ba tarbiyyar mu bane.
Hajiya.
Da mun san tura ka kasan waje zai canza maka hali, wallahi da ba mu tura ka ba.
Shekarunta 17. Yana daga cikin dalilin da ya sa na gaya maka nayi ta sanar da ni su waye suka yi mata. Taƙi mu ba ta so iyayenta su sani.
Lalle ya zama tilas, dole wannan jihadin ba kai kaɗai za ka yi ba, tare za mu yi. Ka tilasta.
Mun gode, mun gode ƙwarai. Mun gode. To shi kenan, a gaida gida. Liba, ɗan raka shi ko? Eh, mun gode, mun gode ƙwarai.
Sai an jima ba.
To, mun gode, a gaida gida. Allah shi saka. Wannan irin kuɗi haka, 'yan biyar biyar ne ko 'yan goma goma ne? Sai dai Liba ta zo za ta gani.
Wannan ba halina ba ne. Mun addu'a.
Wallahi idan hannu na haife ka, ni ce mahaifiyarka da na haife ka. Daga yau ba za ka sake koma kasan waje ba har abada.
Hajiya, Hajiya, ki haƙuri. Ki haƙuri, mommy.
Ai mutumina, ai irin sanda da sai ba take maka, ai ba zai masalta ba. Billahi lazi ina gaya maka, ai ka gama da ita. Kai idan fa ta zo in suna magana suna shara a gida, bayan magana ka ba magana wanda take yi.
Ayo Allah na, ni wallahi ko kai ka fi dan uwana, babana zan ce ma yanzu, babana zan dinga ce ma.
Ai ni ka kira ni ma da gyatumarka an dai akan na sai ba ne.
Ai babana kawai namiji ne ai. Babana kamun komai.
Yo an soyayya ta soyayya yana koma uwa.
Komai ma kai ne.
Mutumina, ka gani sai ba sanda take maka bai masaltuwa. Da ka sani, ai sai ka kwamace gwara ka rabu da iyayenka.
Ai na sai ba ta yi. Ta yi. Da ana canje in ba da uwa a bani mata, zan bayar a bani na sai ba ai.
Kai, mutumina, Ka gode wa Allah.
ina jin ka. Ko?
Kai ni ban taɓa ganin, ni ina ga kamar asiri ka mata. Ko kana da wani malami ne a bayan fage? La ilaha illallah Muhammad. Yawa. A yayi. Yan matan hurul aini. Ai.
Ina ganin za ki amfani da maganin nan saboda zai ainihin maido miki da kuzari a jikinki, sannan kuma zai ƙara miki lafiya. Kuma kowane rana ƙwaya ɗaya kamata ki sha. Kin ji ko?
Na gode. Na gode sosai da irin kulawan da kake bani. Na gode duk ta Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Amma Luba, me yasa ba za ki gaya mun ainihin mutumin da ya miki wannan aika-aikan ba? Kin ga cewa Ni likita ne, kuma akwai hanyoyi da dama wanda zan bi don ƙwato miki 'yancinki. Ko dai har yanzu baki yarda da ni ba ne?
A'a likita, na yadda da kai kamar yadda na yadda da kaina likita. Ina son ka bani lokaci ne. Za ka san ko ma wane ne.
Shikenan.
Me ka gani? Zauna ka kai. Kai, haba. Ka nutsu da Allah. A'a, dawo. Kai kana ji. Ka ga a rayuwa da abin da zaka sa nutsuwa. Matar da sanda take maka ko wanka kai irin naka take yi. Allah kuwa.
Kai!
Me ka kwaɗa mu?
Ai, hannuna ne.
A'a, to ka nemi dutsen guga kaushi ka ringa goge hannunka.
Dama ashe abin da kake faɗa min da gaske ne?
Ai, ka ɗauka ƙarya yanke ma.
Ka nan da ta mun?
Kaɗan ma ka gani kenan. Mutumin da ko shara take sai ji suna hirarka.
Allah ya maimaita min rana irin ta yau.
Irin wannan rana?
Wallahi tallahi. Dan sallah shi da kenan.
Ni ko ban fata a maimaita irin wannan rana sai dai ta gabanta.
Kana ganin zan ranar da tafi wannan? Kai nawa?
Kai abin da yake gaya ma ka abin nan ko?
Wallahi tallahi.
Me wannan ne?
Kafa ta ce ba waifan mota bane.
Billahi lazi na ta kotar bindiga ce. Kafarka ne? Kai. Nutsu. Sai gumi kake yi kamar ka haɗi kunama.
To kai wannan kallo da ta mun ba gwara a jika da ruwa ba ma?
Eh?
Wallahi tallahi.
To wannan kallon ya ta maka ɗan ta maka a irin maganganun take mun naka. Dawo ka zauna. Ka nutsu, kana yawan kallon ta sai ka rikice. Zauna. Kaga daga yau dai ni ya kamata da albashinka.
A'a.
An baka albashi ka raba uku ka ban biyu ka ɗau ɗaya.
Albashin banza da yau a dinga baka ma kawai wallahi. Allah wallahi.
Allah.
Allah wallahi.
To magana ya ƙare. Daga yau ku da ka ga sabuwar soyayya. Kai.
Eh?
Kaga wannan yarinyar Nusaiba? Irin sanda take maka.
Eh.
Ai ka ɗan je ka gyara gashin bakinka.
Allah ku?
Allah ku kai dinga gyaran fuska sosai.
To ai ni da na ɗauka gashin bakin take so ai.
A'a eh duka ai tana so amma kuma ka ɗan dinga gyara shi. Saboda ka san kamar maza tana ga mazuru. In yi faɗa da wawan kallo. To yanzu zan wuce.
Kai dai na baka takalmin da ma ai yayi ko? Baka ne?
Eh.
Daɗi na baka raina abu wallahi tallahi.
Ai to ya zan rena? Ba rena ka kayan ɓarawo.
Ga wannan. Karka mun karan kafa.
Eh?
Karka mun karan kafa.
A'a yo kuma
Na baka duka ma.
ka ga magana yayi kyau. Soyayya kuma kai da ita yau aka fara ta.
Kai godiya nake.
Allah kuwa.
In dai za ka ga irin wannan rana wallahi komai ma zan yi.
A'a magana ya ƙare. Ai ka nutsu kana yawan kallon ta sai ka rikice. Zan je. In na shiga na hutu abin da muka yi zaka ji.
To ba matsala.
Eh.
Ina nan?
Eh a ka zauna a nan gurin.
Ta.
Eh ka zauna. Har ma ka tashi ka bar gurin nan.
Wallahi ina jiran ka.
Yawwa.
Amma ki yi ƙoƙari ki sa hankalinki akan abin da na gaya miki saboda kowane rana ƙwaya ɗaya tak ake so ki sha.
To likita, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode.
Sana'a mata. Ai ƙuli ƙuli ko ai ƙosai. Ai duk wace. Ai ku kama sana'a mata.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam.
Hajiya Nusaiba.
Shata shata.
Ya gari.
Lafiya lau.
Ka ji kuku mai kama da yan Alhaji.
Shata shata.
Kai. Abin ya burge ni.
Menene sai washi?
Ai dole in wasa ki. Ai ranka ta kaf idan kika ji maganan nan. To kai ko Alhaji ne ji maganan nan abin da ya burge shi baki ba. Saƙo ne takanar ta Kano aka sa in zo in gaya miki.
Saƙo?
Saƙo ma ƙoƙo.
Saƙon me?
Kin san waye aiko ni?
Wani irin saƙo?
Soyayya ce. Allah kuwa.
Hashim ne?
Eh?
Hashim ne ya aiko ka?
Hashim? Waye kuma Hashim? Ai ki buɗe kunne, kunnen ki nawa? Ƙara bi ki sha labari. Ai saƙo ne na soyayya ƙyaure ya aiko ni da shi. Ƙyaure rufe ƙofa.
Ƙyaure?
Ƙyaure ƙwarai kuwa.
Waye kuma ƙyaure ya aiko ka waje na?
Yo. Yo kuma ba ma a gidan nan ba, a zagiyar angon nan waye bai san ƙyaure ba, ba ma a gidan nan ba. Kya ce mu wani irin ƙyaure? Haba da sai ba. Ai ki kwantar da hankalinki.
Ƙyaure ne ya aiko ka waje na?
Ƙwarai kuwa, na kamar ranki ya ɓaci.
Idan na tura maka mari za ka sani. Ɗan rainin hankali.
Abin har ya kai ga mari.
Ka kalle ni, ka kalle ni sama da ƙasa. A rasa wanda zai aiko ka wajena batun soyayya sai ƙyaure? Saboda ka rena min hankali.
Ya haƙuri.
Ka gama kallo na mandiyata kake ko wamtiyata? To bari ka ji in gaya maka. Wallahi duk duniya ba wanda nake so. Ba wanda kai ba na ma so in ji sunan wani ɗa namiji. Ka ji in gaya ma in ba Hashim ba.
Na gode, Allah ji kan mahaifa.
Na dai faɗa maka ba ƙyaure ba wallahi ka sake zuwa wajena. Sake zuwa wajena ka sake faɗa min wani ƙyaure.
A baran sake ba.
Makulli.
Ya haƙuri. Kin yi. Na gode, Allah ji kan mahaifa. Allah saka da alheri. Na gode. To ba a ƙara ba. Dan ba ƙara.
Kawai ina cikin jin daɗi na hankali na a kwance kai ka zo ka ɓata min rai ma a banza a wofi. Ƙyaure? A makulli ne ko sakata. Me ma nake yi ne? Ƙyaurau.
Likita, kar ka matsa mata. Ita ce ya kamata ta nemi taimakonta da kanta, ba kai ba.
Barista, tunaninka ya bambanta da yadda nake kallon kes ɗin nan. Yarinyar nan tana da ƙarancin shekaru, bata gama mallakan hankalin kanta ba. Sannan kuma magana da nake tabbatar maka da cewa har yanzu iyayenta ba su san halin da take ciki ba.
Kana nufin abin da ya faru da ita tilasta ta aka yi?
Ƙwarai da gaske, an tilasta ta ne.
To yarinyar nan da kake magana a kai, wai shekarunta nawa ne?
Shekarunta 17. Yana daga cikin dalilin da ya sa na gaya maka, na yi na yi ta sanar da ni su waye suka yi mata. Taƙi, mu ba ta so iyayenta su sani.
Su waye suka mata wannan aika-aika?
Shi ne abin da ban sani ba har yanzu.
Lalle ya zama tilas, dole wannan jihadin ba kai kaɗai za ka yi ba, tare za mu yi. Ka tilasta ta ta gaya maka su waye suka mata wannan aika-aika.
Za a yi haka insha Allah.
Ina mai tabbatar maka idan har ta gaya ma, to haƙanmu zai cimma ruwa. Doctor.
Nabi da na cancanci wannan. Eh? Eh? Wane ne ya kashe min ɗana? Na ce wane ne ya kashe min ɗana?
Ni ce nan na kashe wannan.
Da zan nuna maka yadda ‘yarka za ta mutu a hankali a hankali har in kai ta lahira. Ba amma tun da ba gani kake ba, zan sawwaƙa maka.
Me ‘yata ta yi?
Sai kuma banza. Ba ki cancanci ki zauna a duniya ba.
Luba!
Na'am.
A'a. Ya na je ki shiru kamar ba kya gidan.
Ina nan baba.
Lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau.
Dan na ji muryarki ne ta yi ƙasa ƙasa ne.
Ba komai.
To, miƙo min buta in zaga bayi. Kin tabbatar lafiya kuwa? Na ji muryarki fa ta yi min ƙasa ƙasa. Ko kina da damuwa ne? Idan kina da damuwa bai kamata ki ɓoye min ba. Saboda damuwarki damuwa ta ce. Kin ji ko? Allah ya ba mu mafita.
Na yi farin ciki da jin haka, Alhaji. Allah ya ƙara buɗe da ɗaukaka.
Shi yasa ma na ce in Hafshin ya dawo daga karatu sai ya zauna a wancan babban gidan.
Wato Abba, yana daga cikin abin da zuciyata a har kullum take saƙa mani na cewa na tambaye ka.
Menene fa?
Abba, shine a har kullum nakan kasance cikin tunanin abin da ya sa ka fi son kasancewa a garin nan da zama madadin kasancewanka a gidanka da ke birnin tarayya. Yana daga cikin dalilin da ya sa abokaina suna son zuwa inda nake, wato nan gida Najeriya, don su ziyarce ni. Amma ba na amsa goron gayyatansu.
Kai Hashim!
Ƙyale shi. Ya tambayan shi, yaro ne. Dalilin da ya sa na fi ba da fifikon zamana a wannan gari saboda sirrin arzikina da dukiyana gaba ɗaya gona ne, wato noma. Kaga kenan ya kamata in zauna a nan in kula da dukiyata domin Hashim mutum tara yake.
Wannan gaskiya ne Abba. Na ji daɗi matuka a cikin zuciyata da jin wannan kalmar da ka furta ta. Kuma Abba, zan kasance mai alfahari da hakan kasancewarka a nan garin. Na ji daɗi wallahi. Ina kuma goyon bayan hakan.
Kuma.
Kuma ana maganan cewa yanzu fa saura mako 3 kenan ko na komawanka Paris. Menene?
Akan wani hujja zaki ce baki son ya sani? Shine fa mutum na farko a rayuwarki kuma mahaifinki da ya kamata a ce ya san farin cikinki da kuma bakin cikinki.
Umma, ki gafarce ni. Yana daga cikin abin da ya jefa ni cikin wannan ƙangin a yanzu. Tun bayan rasuwar mahaifiyata, Abba na ya kamu da hawan jini. Zuciyata ta gini da cewa idan har in ya sani zai iya rasa rayuwarsa. Umma, ina kewan rabuwa da shi.
Hajiya ce ta ce ba zan sake komawa Paris ba.
Ke ce faɗa?
Ƙwarai kuwa, ni ce na faɗa. Domin kuwa zuwansa Paris ba shi da amfani a wajenmu da ma shi kansa.
To menene ya baki wannan tunani da har kika furta haka?
Alhaji, ka dubi yaron nan tun daga dawowansa tarbiyyansa ya zama daban da yadda muka sani. Hashimin da ka sani a da yanzu ba shi ba ne, domin kuwa Hashim ya fara shaye-shaye.
Amma a matsayina na kanwar mahaifiyarki, duk da dai bana ƙasa, me yasa baki kira ni kin sanar da ni ba?
Umma, bani da namban wayarki. Kuma
Kuma me? To wallahi ubansa ma bai isa ba balle shi. Wannan cin mutuncin da aka miki ba zai tafi a banza ba, don dole ne na ɗauki mataki. Sannan kuma shi mahaifin naki zan gaya masa abin da ake ciki yanzu.
Umma, ki haƙuri ki gafarce ni.
Na ji, na gafarta miki, amma dai dole ne na ɗauki mataki don wannan cin mutuncin ba zai tafi a banza ba.
Shi ne dalilin da ya sa kika ce mu dakatar da shi daga ainihin neman ilimi? To menene za mu bashi da ya wuce ilimi? Karatun nan fa da zai je yi shi ne ainihin arzikin shi bayan ba mu, shi ne abin da zai dogara da shi bayan ba mu. Dukiyar mu ɗin nan ba komai ba ne gare shi. Ba za ka taɓa ba ma yaro dukiya kurum ba. Abin da za ka ba ma yaro ya iya tinƙaho da shi nan gaba shine karatu, ilimi. Kuma saboda kurin ya fara shaye-shaye ko kuma wani abin da kike zargin shi, sai a ce kuma Hashim ba zai koma makaranta ba, maganan banza. Hashim, za ka koma makaranta kuma za ka ci gaba da karatunka. In ma ka ga ka kai ƙarshen wannan, za ka ƙara cin gaba, ka ƙara cin gaba. Ke kuma idan akwai wani taimako da kike bayarwa kan ilimin Hashim, to ki daina. Hashim, za ka je makaranta, za ka koma kaji, ba abin da zai hana.
Doctor, baka ce mun komai ba dangane da batun maganar yarinyar da ka zo min da shi.
Barista, ainihin magana da nake so na ji daga gare ka kenan, saboda mu ga da ya za mu fuskanci al'amarin.
Da farko dai abin da ya kamata mu yi abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko, ya kamata yarinyar nan ta je ta sanar ma hukuma. Sa'an nan kuma ta yi ƙoƙari ta sanar ma ƙungiyar Fafutuka na kare hakkin mata su shiga wannan al'amarin. Abu na uku, ya zama wajibi mu je mu samu ƙungiyar kare hakkin ɗan adam mu sanar da su. To ina mai tabbatar maka idan har aka yi haka, ko ɗan wane ne wallahi sai ya ɗauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, abin da ya faru kenan.
To ai ni ban ga laifinsu ba. Laifina ne da na kasa ɗauko ta ta zauna tare da ni tun bayan rasuwar mahaifiyarta. Hasali ma mahaifin nan nata shine baya son rabuwa da ita saboda yawon bara nan da yake kai ta.
Hajiya, bai kamata ki ce hakan ba. To yanzu me abin yi?
To ai dalilin da yasa na kira ki kenan. Dalilin da yasa na kira ki kenan.
Zo mu shiga daga ciki.
Shi yasa barista, a duk lokacin da nake neman shawara ko kuma neman mafita, ba na saurin fushi. Na san ka ƙwararre ne, kana da kuma hazaƙa a wajen aikinka.
Na gode. Sai dai kuma ina mai jawo hankalinka da ka nisanci kanka a fuskan waɗannan azzaluman. Saboda kar waɗannan miyagun mutanen su gane ka, daga ƙarshe su ɓata aikinka. To amma daga ƙarshe ya zama tilas ka bayyana da kanka a yayin da za a bayyana da ita a kotu don ka zo ka ba da shaida. Ba damuwa.
In dai wannan ne, karka ji komai. Duk mutumin da ya tsaya Ubangiji kuma ka tsaya wa gaskiya, to Allah zai tsare ka.
Da wannan nake maka fatan alkhairi.
Na gode sosai.
Allah ya sake sada mu.
Amin.
Abaluba, ba ki ji tsoron Allah ba, ba ki tunanin halin da nake ciki na makanta ba, ba ki tunanin mahaifiyarki ba ta raye ba. Kika je kika aikata wannan abu. Yanzu ya zan yi da raina? Ya zan yi?
Kai haƙuri. Yanayi ne ya jefa na haka. Da Allah ka gafarce ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, ‘yan mata Ladiyo, ke ce a gidan tawa da sassafe haka?
Na'am. Na kwana mai Na gajiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah. To me ke tafiyar da ke kuma?
Mai anguwa, na dawo ne bisa umarnin da ka min cewa yau da zo na same ka akan ƙarar da na kawo maka.
To, na tuna. Ah, batun wurin ɗan wajen Alhaji? Kai, wallahi na manta. Na manta gaba ki ɗaya wallahi. Kai, amma Ladiyo.
Amma kuma me? Mai anguwa, ina son ka sani wannan magana fa ba wai tafi ƙarfina ba ne akan na ɗau mataki a kai. Sai dai kawai na sanar maka ne saboda ina girmama matsayinka.
Sai ba. Ya na ganki a nan kuma ina ta neman ki.
Ba komai, kawai na fito ne in sha iska.
Me yake faruwa? Na ga kaman alaman damuwa a fuskarki. Ki faɗa min, kin gani ƙawarki ce kuma abokiyar aikinki. Bai kamata ki ɓoye min wani abu ba.
Laura Hashim ne. Yana neman ya karya alƙawarin da ke tsakanina da shi. Yana so ya watsar da ni. Duk alƙawarurrukan da ya yi min, gaba ɗaya yanzu yana ƙoƙarin canzawa. Ban gane mai ba.
To dama akwai wata alaƙa tsakaninki da Hashim ne? Wanda ni ban san shi ba.
A'a, ba komai, kawai. Ba komai.
Shikenan. Dama ina neman ki ne ki zo mu ci abinci. Tafi.
Har kin gama ne? Tafi. To, mu je.
Ke Ladiyo, ni za ki kalli kwayan idanu na ki furta irin wannan kalamai? A matsayina na mai unguwar wannan unguwa? Dan na ce na manta kwata-kwata gaba ɗaya. Shine za ki furta min irin waɗannan baƙaƙen kalamai. Ina so fa ki sani cewa komai fa nufi ne na Allah.
Na ji, na fahimce ka da kyau. Sai dai ina son ka sanin babu wanda bai san labarinka ba a garin nan. Kuma sannan, idan har za ka iya bambanta haske da duhu, yaya hasken rana yake da wata?
Kai, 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 wannan yarinyar ta san abin da take faɗi kuwa. Ladiyo, ki shiga taitayinki. Ki shiga taitayinki. Ladiyo. Na zo ne in nemi sulhu kan abin da yake faruwa tsakaninka da Alhaji Naziru.
Mai unguwa, zan so ka yi haƙuri ka mai da takobinka cikin kube, saboda wannan maganar da ka zo da shi ba za ta samu karɓuwa ba, ba za ta yi tasiri ba. Wannan ɗin menene?
Kuɗi ne ƙirgagge naira 200,000. Alhaji Naziru ya ce in kawo maka.